ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدر لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. أن آمن الله بجاه نبيه صلى الله عليه وسلم وفتح الله علينا ويسر ويسر بجاه رسوله. Muna cikin rimahu zama na 52 kenan insha Allah. Rimahu 50 na 53 kenan ko haka ne. Muna zama na rimahu zama na 53 ya yi daidai. Ahmadu kenan. Adadin sunan manzala Ahmadu. Ya yi. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sirrin Ahmadu, ka ba mu fatan Ahmadu, ka ba mu ma'arifan Ahmadu, ka ba mu adabul Ahmadu ya Rasulullahi. Allah ka mana ingimasi fi shiddatil muhabbatihi. Wa bihaza ta'lamu, abin da aka faɗa baya mutum zai sani. Da wannan abin da muka yi magana jiya, da shi za ka gane cewa sallah tana da mas'ala aksar ma ilaihi yasna ashara alfa mas'alan mawjudatun fi kutubi mufassala aksar min zalika. In ka fahimci abinda malami ya kawo daga kan mai ƙawa'idi ma tukuna, wani karantawansa ƙawa'idi yana ganin cewa iya karatunsa kenan, abin da ya sani kenan sallah. Wani kuma ya haɗa mai ahadari, mai ahadari shi ma abin da ya fahimta kenan. Wani ya fahimci ahadari da mu ce risala ko murshid luma'in, wani risala, wani muktasar, wani mudawwana. To abin yanda yake, inna shari'ati ja'at ala 313 tariqatan. Shari'a manzala ta zo a matafiya 313 ne. Laysa minha tariqatan yalqal abdu biha rabbuhu ila dakal jannata. Babu wani hanyar da wanda ya shiga ciki ya bi wannan hanyar ya bauta wa Allah da wannan, to sai ya shiga aljanna. To kaga matsalan kuma mafiya yawa mutane sun tsaya wanda ya fahimci malikiya ne, shafiya ne, hanafiya ne, Abu Hanifa ne, Dauda Zahiri ne, Sauri ne, ga sunan dai. In su kawai ka fahimta, to iya wanda ka iya sani kenan. To matsalan ta haɗu ta tafi har 313 ne. Kuma dukka a ciki ne, duk ciki sun yi maganar sallah, duk gaba ɗaya sun yi maganar sallah, domin sallan ita ce. To kaga matsala ta tashi daga inda mutum yake zato ya koma gurin da baka zato ma. Wa bihaza, da wannan ne ta'alamu da ka sani annahu la yabghi, bai kamata ba likum malil ulama'i, ga manyan malamai, wa akabirul fudala'i, da manya-manyan fudala'u, idda ilimi, su dinga cewa su ne ilimi na wajensu, su dinga faɗan in an zo wajenmu za a samu, in ba wajenmu aka zo ba, to kar mutum ya yi haka. Illa ligardi shar'i, sai in dai da garadi ne na shari'a, wani abin da za a faɗa. Shi yasa malamai a kowane lokaci, musamman na ƙasanmu, ina aka ce mar Allah gafata malam, sai ce almajiri dai. Eh, Allah gafata malam, sai ce almajiri dai. Eh, to wannan kalman na tawadu ne, kuma da shi ne Allah zai ƙara ɗaukaka shi. Eh, man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Na fadalan, balle an iddi'a ila istigna'i bima alima, balle mutum ya ce karatu kan yanzu ai alhamdulillah, mu ba wani karatu da za mu ƙara, mun wadatu. Eh, ba wani. Wa adam al-ihtiyaji ila su'ali ahad min al-ulama'i, da cewa mutum ba zai tambayi wani malami ba dan yana ganin ya gama sani, wani abu ne wanda bai sani ba, ƙwaƙwalwa ta cika da majina, yana ganin cewa ya sani. Wabi shahiyatu simai, baya ma son jin wani malami dan kar a ga ai wane ma ya saurari ka misali. Wa minhu, ay min al-adabi, yana daga cikin ladabi allazi yachamu lil mutasifu, ga yana daga cikin ladabi allazi yachamu, wanda ake haɗawa lil mutasifi, ga mai adalci, bihi da shi, hisalul khairi, wajen ɗabi'u na alkhairi, alfiraru min da'awatul ilimi, kar mutum ya dinga gudu ga barin ilimi. Eh, kar mutum ya dinga gudu min da'awatul ilimi, daga da'awan ilimi. Wa fi sharhi kashful qina, a cikin sharhin kashful qina'i, abi gairi shar'i, ma dama abun ba na shari'a ba ne. Wa zalika, wannan li'anna da'awa wahu li ghairi garadi shar'i, domin da'awar mutum in ba da nufin shari'a ba ne, ya hasilu bil maqatu, zai gamu da kamunga. Eh, zai gamu da maqatu, kamunga. Yanzu daga cikin abin da zai zo a yanzu, wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawas, yana daga cikin maganan Sayyidi Ali al-Khawasi, shine shehin Sayyidi Ali al-Khawasi. Wato wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawas, maganan Sayyidi Ali al-Khawas shine shehin da shi ma ba malami ba ne, bayi da ilimin zahiri, amma abubuwan da ya gigita duniya, shine malamin Imamu Sharani. Yana cewa iyaka, na hane ka kai dan uwa, an taƙirra nafs, ka tabbatar da zuciyanka ala dawal ilimi, ka dinga cewa kai mai ilimi, kar ka dinga yi. Fama a qarraha ala zalika, duk wanda yake ikirari a cewa shi mai ilimi ne, faqad aqarraha ala riya, to ya tabbatar da ita ne a cikin riya, wal fakhari, da alfahari, kuma Allah ba su. La ya khaba ma fihi ma min al maqati. To wannan duk wanda yake wannan da'awan, babu abin da zai mar sai dai ya samu almaqatu wa daradu, Zai samu kamunga kuma za a kore shi a fada. Allah ya kiyaye. Inta wa qad waqa li Hassan al-Basri, daga farko kenan. Hassan al-Basri almajirin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne. Sannan kuma malamai sun ce ya sha maman Ummi Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mahaifiyarsa baiwa ce a gidan. Eh, baiwa ce a gidan manzon Allah. To ya tashi a gaban Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne. Wanda ya tashi a hannun Sayyidina Ali ibn Abi Talib kuwa ba a cewa ga yadda yake wajen ɓangaren ilimi. Eh, saboda ya sha ruwan komai a gidan manzo Allah ya tashi, a hannun Sayyidina Ali ya tashi. Shi ake cewa hayrut tabi'ina. Eh, hayrut tabi'ina shine Hassan al-Basri. Annahu qala yawman, wata rana ya nishaɗantu li ahli majalisi, ya faɗa wa mutanen majalis gurin da suke ɗaukan karatu. Wa kana fihi hamsa mi'atu mahbaratin tuktabu anhu, marubuta 500 ne wanda suke rubuta ilimi daban-daban a wajen zamansa. Sai ya ji abin, sai ce to yau la tas'alu an ilimin nazala min sama illa abartukum bihi, ba za ku tambayi wani ilimin da Allah ya saukar da shi daga sama ba, yau inda kuka tambaye ni sai na ba ku amsansa. Faƙala shabun nahilu jismi, sai ga wani samari wanda baya da jiki, ya tawakkau alal asa, yana tsaye ya dogara da sanda kenan. Ya ce hallin na musatu fi batniha masarrani wa farasin, shin kuda ko sauro a cikin cikinta tana da masarrani da kuma abin nan na tumbi, tana da tumbi, tana da wasu abubuwa ne a cikin sauro akwai wannan. Sai tambayi ya tambayi sai na Hassan al-Basri, fama dari Hassan, Hassan bai sani ba, kuma shi ya ce a tambaya, kuma duk abin Allah ya saukar. Sai tambayi shin akwai wannan? Fama dariya ma ya ƙulu. Hassan bai samu amsan abin da zai ce ba. Wa harrama gashiyan alai, sai faɗi suma. Suma mata ba da salasata ayyami, bayan kwana 3 ya koma ga Allah. Bayan kwana 3 ya koma ga Allah. Eh, wannan da'awan fa kar ku mance shine ma'anan abin da ake magana akan abin da Annabi Musa ya ce, waye ya fi kowa sani a bayan ƙasa? Ya san ba wani annabi ba shi ba, wanda kuma shi ne wanda ba gurin da za a turo annabi sai ya sani a bayan duniyan nan. Sai ya ce yana ganin ba wanda ya kai shi, sai aka haɗa shi da Hadiru. Irin wannan iddiyayin ne, irin wannan iddiyayin ne. To kaga a nan an saukar aka dawo kan waliyin zamani, in ce afdal tabi'ina ba da sahaba, wanda ya fi kowa a cikin sahabai, a cikin tabi'ai, wannan shine Hassan al-Basri. Da yawa an yi magana ba a samu wanda ya kai shi ilimi ko ya kai shi tsoron Allah ba bayan tabi'ai. Eh, babu, saboda shi a ƙa'idarsa bai taɓa cewa kar ku yi kaza ba sai ya fara hana kansa, bai taɓa cewa a yi kaza ba sai ya fara yi. Wannan duk tabi'ai sun yadda shi fi kowa, malamai sun tabbatar da wannan. To kaga ashe abin da ake nufi kenan.
Waƙa li Sheikh Muhiddin, kuma wannan waƙiya ta faru wa Sheikh Muhiddin Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi waƙiya ta faru shi ma a kansa. Yana cewa annahu rakiba marratal bahara, wata rana ya hau jirgin ruwa, da ya hau jirgin ruwa yana tafiya a cikin jirgin ruwan, fahajatin rihu shadidatan, sai iska ya motsa ya girgiza jirgin ruwan. Fahajjal bahru, sai kogin ya motsu. Faƙala lahu, sai Ibn Muhiddin Ibn al-Arabi sai ya faɗa wa kogin, uskun, ka natsu, ayyuhal bahar, kai wannan kogin, fa inna alayka baharun min al-ilmi, akwai kogin ilimi a kanka. Fasakana al-baharu bi mujarradi qawlihi, sai ruwan ya natsu ya daidaita saboda maganan da ya yi. Summa talat ha'ishatun azimatun, sai wata dabba ta ruwa ta fito, wa qalat, sai ta ce mar a cikin tekun, ya Muhyiddin, ya kai Muhyiddin, as'aluka an mas'alatin wahidatin, zan tambaye ka tambaya ɗaya. Fa in ajabta anha, idan ka bani amsa, fa anta bahrun kama qulta, lallai kai kogi ne na ilimin kamar yadda ka faɗa. Wa illa, in kuma ka kasa bani amsa, fa anta jahilun, ka jahili ne, baka san komai ba. Layin bagilaka da'ul ilimi, bai kamata kai da'awan ilimi ba. Faqala laha, sai cewa dabbar, wa ma hiya su'aliki, me ya tambaya? Faqalat, sai ta ce, iza masakha Allahu zawja imra'atan, idan Allah ya shafi matar mijin mace, hal ta'taddu iddatul ahya'i am inda au iddatul amwati? Idan mutum yana da mata sai Allah ya shafe mijin, da Allah ya shafe mijin, to tunda Allah ya shafe shi, to za a yi matarsa da ta yi iddan saki ne ko kuma da ta iddan mutuwa ne? Fasakata Shehu mai dini sai ya shiru. Bayan ya shiru, faƙalar lahu ha'ishatu, sai wannan dabba ta ce, aqulu laka alaiha wa akuna min jumlati ashaykhika, baka wannan amsan in zamo daga cikin shehananka? Kala nam, sai ce bai sani ba. Eh, faƙultu, sai na ce, in masahayawanan, in aka shafe mijin, in ya zamo dabba ne, itaddat iddatul ahai, zai za ta mar idda irin na rayayyu, bi ma'ana iddatu dalaki. Eh, amma wayan musiha jimadan, idan aka shafe shi ya zamo dutse kaman jimad, itaddat iddatul amwat, za ta yi mar idda irin na matattu, dan ba zai rayu ba, rayayye ba ne, ya zama mucece ne, ƙararre ne. Famin zalikal yau, tun daga wannan ranar, ma sami'a min Shekhi Muhiddini da'awa ilimin wala ma'rifatin. Shehu Muhiddini bai taɓa da'awan ilimi ba a balle ma'arifa. Shi Muhiddini Ibn La'arabi, irin abin da Allah ya bashi shine Futuhatul Makkiya. Wato Futuhatul Makkiyan nan da ya rubuta ta, sai da ya ajiye ta akan ɗakin Ka'aba, sai da aka yi shekara guda cir, iska ya ce ga wannan, in Allah ka yarda da wannan littafin shikenan, in baka yarda da shi ba Allah ya nuna. A iska irin na Saudiya a wannan lokacin haka iska ba abin da ya ɗaga Sai da ya shekara guda ya zo ya haɗa littafin. Shine Muhiddin Ibn al-Arabi, shine wanda a yanzu dai har yanzu ba mu ga wanda ya yi rubutu akan wali, ya faɗi wali, ya faɗa maka matsayinsa da irin adadinsu, jinsin adadi nawa ba ne a duniya, ba wanda Allah ya ma haka sai shi. Shi ne wanda ya ba da labarin Shehu Tijjani kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 600. Shi ne ba da labarin Shehu Tijjani kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 600. Ya ba da labarinsa da komai da komai, da sunan mahaifinsa da komi da komi. Wannan shine Muhiddin. Wa Allah ya buɗa masa, ya zai faɗa maka waliyai adadin su iri kaza ne a duniya. Eh, adadin su kaza ne, masu siffa kaza adadin su kaza ne, masu siffa kaza adadin su kaza ne. Eh, masu siffa kaza, wasu suna gabas, wasu suna yamma, wasu suna kudu, wasu suna arewa, wasu suna tsakiyar duniya. Duk zai gaya maka, duk zai gaya maka. Shi kadai ne wanda Allah ya ma haka. Amma in akwai wani to ba mu sani, ni dai ban sani a cikin tarihi kuma ba faɗa ba. Kuma shi ne kawai waliyin da ba jinin manzo Allah ba ne, ba sharifi ba ne. Shi ne shi kadai a cikin dukkan rijalun nan, shi ne shi kadai wanda ba sharifi ba ne. Eh, amma duk sauran jinin manzo Allah ne. Na'am. Wa waqa li ba'dihim, a cikin waɗansu ba'din shekhanan, annahu hadara lahu, wani ya zo masa cikin zuciya, annahu sara min ahli ilimi, yana ganin shi mai ilimi ne. Fasalahu insanin fil hal, a take ya yi wannan maganan irin abin da ake yi din, sai wani ya tambaye shi, man a tsawalal mala'ikata umran, a cikin mala'iku wane ne fi tsawon shekara? Saboda ya bushi iska ya faɗi irin abin da yake gani na ilimi. Sai shi kuma wannan samarin ya tambaye shi, man, kuma yawanci samarika ake turo musu. Eh, man adawala al mala'ikatu umran, a cikin mala'iku wanne ne fi tsawon rai? Au ko kuma hal khuliqu jumlatan wahidatan, an halice su ne shekara ɗaya, a lokaci ɗaya aka halicci mala'iku? Am ala tadriji, ko a halicci wannan ne daga baya a halicci wannan? A ba shi amsa. Fasakata wasta gafara, sai shiru ya nemi gafaran Allah, ya san ba zai iya ba. Astaghfirullah. Wa kana sayyidi Afdaluddin yaqulu, sayyidi Afdaluddin yana fada, man nazara fi ulumi salafi salihi, duk wanda ya dubi irin ilimin da Allah ya ba wa magabata, hakama ala nafsihi bil jahli, lallai zai ce mu jahilai ne. Ai gaskiya ne, ga abin da nake fada kwanan nan, ai abin da ya sa wani ya tambaye Shehu Ibrahim, ya tambaye Shehu Gibrima kenan. An tambaye Shehu Gibrima, wai Shehu Ibrahim da Shehu Ma Tijjani da Shehu Ibrahim, wa ya fi ilimi? Eh, haka da Shehu Malam ma, an tambaye Shehu Gibrima a Kano ne. Eh, gidan wane ne? Malam Atamma. Eh, gidan Shehu Malam Atamma. A nan aka tambaye shi, wa ya fi ilimi? Sai Shehu Gibrima ya ce, so kake in gaya maka? Ya ce, eh.
Ya ce to ilimin da Allah ya bawa tsakanin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, to kaman akwai ne da babu, kaman akwai da babu. Amma ba zan ce maka yaya abun yake ba, amma kaman akwai ne da babu. To Shehu Tijjani abin da aka ba da labari, abin da ya haddace, ya haddace littafi 900,000. Shehu Tijjani ya haddace littafi 900,000. To ta ina kana kokuwa da ƙawa'idi, kana kokuwa da ahadari, kana kokuwa da risala, Izziya, ba a je kan balagogi, mandiki, sarfu, me ba, ba a je ba, kana kokuwa da su. To yaya za ka iya gane me ake nufi a nan? Me za ka gane? Kaga ai kawai akwai da babu ne. Eh, akwai da babu ne. To wannan shine a gidan Shehu Malam a Tamma aka tambaye Shehu Gibrima, ya ba da wannan amsa. Ya ce ai kaman ilimin Shehu Tijjani, ilimin Shehu Tijjani Zangon Bare Bari da ilimin Shehu Ibrahim kaman akwai ne da babu. Eh, to amma shi wanda yake babun shine ya haddace littafi 900,000. Littafi 900,000. Shine wata rana an yi wannan zaman, Shehu Gibrima ya ce duk wasiƙar da ta shigo Najeriya daga hannun Shehu Ibrahim yana hannunsa. Duk wasiƙa in dai Shehu Ibrahim ne ya rubuta daga ƙasan Senegal, in an shigo da ita cikin Najeriya na hannunsa. Sai Shehu Tijjani ya ce ka faɗa mun ni kuma karanta maka yadda take. Duk wasiƙan in zai faɗa shi kuma zai kawo ta da ka ga yadda take. To wannan yaya mai hankali hankali ne yake ɗauka ko imani? Saboda haka ba magana ba ne na surkulli, ba magana ba ne na hauka, a'a magana ne na masu ilimi su yi magana akan iliminsu. Shi ne kawai. Allah ka fahimtar da mu, Allah ka umma ilimi mai albarka, Allah ya sake, Allah ya buɗa mana. Daga wannan lokacin tun da walam tahaddasahu nafsahu qadun illa annahu min al-ulama'i, bai sake maganan cewa yana daga cikin malamai ba, tunda ya kamata mutum ya gane haka. Gultu wasu ya fi fasal ashiri, a fasali na 10 min hadal kitab, a wannan littafin zai zo zaka ga anna Abdul Wahhab Sharani, Abdul Wahhab Sharani shi almajirin Aliyu al-Khawasin nan radiyallahu ta'ala anhu, auda fi kitabi Tanbihul Agabiya, ya rubuta a cikin littafinsa Tanbihul Agabiya ala nuqudatin, akan nuquda min baharil ulumil awliyai, daga a cikin nuquda ɗaya na daga cikin kogin waliye ya fitar da ahadan wa saba'ina alfa ilm, ilimi 71,000, kullu ilimin, kowane ilimin minha la yadriku lahu qarun, ba shi da iyaka. 71,000 a ɗigo ɗaya na ɓangaren ilimi. Idan mutum ba shi da hankali, izala barna ne.
Za mu ce lala.
Eh, wannan Shehu Mustapha al-Bakri, Shehu Mustapha al-Bakri wanda ya roƙi Allah akan Salatul Fati, akan ɗigon ba, ya yi majalisi 2,000 Akan digon ba, digon ba. Majalisi yau daban, gobe daban, jibi daban, gata daban, sai da ya majalisi 2000 da waɗansu ɗaruruka. Majalisi duk yau abin da ya faɗa ya sha bamban da na gobe, sai dai a ci a ci gaba. Wayannan su ne jahilai a tunanin mutane, wanda hankalinka ma babu madakhal, babu yanda zai samu shiga, ba za ka samu shiga cikin wannan ba. Allah ya ba mu ikon yarda da abin da Allah ya nuna mana. Wannan Sheikh Ibrahim Matbuli, shi kuma Sheikh Ibrahim Matbuli na je kabarinsa, na je kabarinsa, da Ibrahim al-Matbuli da Ibrahim ad-Dasuki duk na ziyarce su a Misra. Akhraja min suratul Fatihati, ya fitar a cikin suran Fatiha mai atai alfu ilim, ya fitar da ilimi 200,000, wa sab'atun wa arba'una alf, da 47,000, wa tis'atun wa tis'ami'atun wa tis'atu wa tis'ina ilman, ya fitar da ilimi 246,999 a cikin Fatiha. A cikin Fatiha. Wannan Ibrahim al-Matbuli kenan. Wannan min al-ulum allazi ihtassa bihal arifuna, ilimin da Allah ya keɓance arifai da su, arba'a mi'ati ilman, ilimi 400 ne, wa ahada ashara iliman, da 11. Ilimi 411 arifai Allah ya keɓance su da wannan ilimin. Arifai ba malamai ba, malami daban, arifi daban. Falanau ila kalamin sahibul kashful qina, bari mu koma wajen maganan mai sahibul qana'i. Fa naqul qala wa naqala ashabu dabaqat. Ashabu dabaqat sun fito da anna aba habsin bin shahin, anna aba habsin bin shahin shine Abu Hafsin bin Shahin, sanafa salasa mi'atu wa sittuna mu'allafan, yayi littafi 360 daidai. Ya rubuta littafi 360 daidai. Minha, daga ciki tafsirul Qur'an al-Karim, akwai tafsirul Qur'an al-Karim wanda ya yi ta fi alf mujalladin, ya rubuta shi mujalladi 1000 ne, wanda har yanzu a duniya ba wanda yake sama da shi a rubutu wanda aka yi. Wanda yake binsa a baya shine Ash'ari, ya yi dubu ɗari ya yi ɗari sitta mi'atu mujalladan. Wa minha al-musnad, yana da Musnad fi alf wa sitta mi'atu mujalladan, ya yi Musnad mujalladi 1600, littafi biyu, kuma ya yi littafi 360 ne ya rubuta. Sai ka ga an ba shi aron ayyamun lahi ne. Ah, to, an sanya albarka, an yi masa ɗayu, ya yi aikin. Kuma watakila ka tambayi shekarunsa, za ka je watakila baya. Amma an yi masa wannan aikin, an ɗauye, an nannaɗe masa, ya yi aikin. Saboda fadala ce ta Allah. In ka ce baya yiwa, sai mu ce to ya aka yi maka? Lailatul Qadr khairu min alf shahrin. Kai nafila raka biyu a lailatul qadari a baka aikin shekara 84. Kuma wa ka taɓa ma haka banda al'umma annabi? Saboda haka mutane su gane abin da ake nufi kawai, su yadda su haƙura, su yi shiru, su sake. In sun ƙi sakewa kuma a sha wuya. Wa zakaru An ambata annahu hasabal khibar fi istijrarihi min hibrun lil kitabati awakhir umrihi fa balaga nahaw alfayri dilan. Abu rubutunsa sai dai kai kaman mizanin awun nauyin riɗili 2,000. Wani kazo aidan min hizanati kutub madarasa, daga cikin taskan littafin makaranta na nizamiya, itaraqat fi hayatin nizamul malik, ta ƙone a zamanin malik, fashaqqa zalika alai, sai abun ya bashi wahala wanda aka rubuta nasa. Fashaqqa zalika alai, faqalu lahu, sai sarkin ya ce la tahzan, kar ku yi bakin ciki, fa inna ibn al-haddad, dan haddad, yumli ala kitabatan, zai mai da wannan rubutun jami'i maktaraka min hibzi, duk abin da shi kuma abin da shi wutan ta ƙona, gobara ce ta ci, to amma ba shi ya talibin ba, amma shi kuma Ibn Haddad ya ce zai dawo da wannan littattafan gabaki ɗaya ya rubuta su min hibzi na kansa. Farasalu halfahu, sai aka turo masa a bayan safa mala maktaraka, ya mayar da rubutun abin da ya ƙone fi muddati salasa sinina, shekara 3 yana rubutawa, sai dai mayar da abin da aka rasa. A cikin almajin Shehu Ibrahim, wayanda suke in an shafe ilimi da su dawo da shi su rubuta shi rasmi suna da yawa. A shafe a doron ƙasa za su dawo da shi, almajiran Shehu Ibrahim ne, suna nan da yawa wanda Allah ya su. Ai mun gode kai. Ma bayyana tafsiri wal hadisi, tsakanin tafsiri da hadisi da fiqh da nahwu. Wa nakadu aidan anna Shaykh Aba Hassan al-Ash'ari, ka gani ko, wanda shi Ash'ari ɗin nan gabaki ɗaya Wahabiyawa suna ganin sa kafiri ne. Eh, haka suke ɗaukan sa. Eh, ya rubuta allafa tafsiran fi 600 mujalladan, ya yi tafsiri mujalladi 600. Wa haka Shehu Taqiyuddin Sabki, Shehu Taqiyuddin Sabki ya kawo hikaya annan Muhammadu bin al-Ambari, shi kuma Muhammadu bin al-Ambari kana ya hafazu fi kulli juma'atin 10,000 warqatin. Duk ranar juma'a zai haddace warƙa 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 10,000. Duk ranar juma'a zai haddace warƙa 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 10,000. Kaga irin su Shafi'i, eh, haka ne, irin su Muhammad al-Ghazali, wanda duk abin da suka gani sun haddace. Eh, eh, to in aka faɗa mutane su kai ina zai yi mahaukata banza sakararru kawai. Eh, saboda sun tafi da tunaninsu kafin imani ya zo. To ya abin zai tafi a haka? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na'am, wa haka aidan annal wahidi, shi Imam wahidi kana ya hafizu min kutubil ilmi waqarun, shi kuma yana haddacewa daga littattafan ilimi waqarun 120 bayiran, kayan da zai nauyaya raƙumi 120. Kayan ilimi a ɗorawa wannan kaya, a ɗora ma wannan kaya, raƙuma 120 Imamul Wahidi shi kaɗai in aka sauke masa zai haddace.
La ilaha illallah. Wa min al-gara'ib, yana daga cikin abun mamaki bayan wayannan duka, anna Muhammada binu Sina'a, Muhammadu dan Sina'a, lamahu insanun ala adami hibzil Qur'an al-Karim. Ana margori bai haddace alqur'ani ba. Fafazahu kulluhu fi lailatin, daga dare kafin gari ya waye ya haddace alqur'ani. Wannan ma sabaqahu bihi, ba wanda ya taba samun haka a duniya. Wannan shine na farko. Muhammadu bin Sina ya haddace alqur'ani a dare ɗaya kafin gari ya waye. To an samu na biyu, Imam al-Hamawi. Imam al-Hamawi she malamin Shehu Tijjani, shi ma ya haddace ala riwayatu Warshin cikin dare ɗaya kafin gari ya waye. Amma Ibn Sina shine farkon wanda ya fara haddace alqur'ani da dare kafin gari ya waye. Eh, Allah kai mana. Ai wannan karatu yayi. Fa baza kullu fi lailatin lam yakun sabaqa lahu qabla dhalika, ba wanda a tarihin duniya aka taba samun wanda ya taba yin haka. Shine na farko. Hafazar suratan, domin sura ɗaya sanatan shekara guda yana karantawa, gaira fatihatin wa suratul ikhlasi wal ma'uzataini. Wa kana la yasma'u shay'an illa hafazahu awwala marra. Da ba wani abin da yaji sai ya haddace. Kala wa kana laysu bin sa'di, laysu bin sa'di shi kuma ana cewa afqahu min imami Malik. Laysu bin Sa'di yana da mazhaba shi ma. An ce yafi Maliku sanin fiqihu. Eh, shi kuma Laysu bin Sa'di ya qulu law katabtu ma fi sadari, da zan rubuta abin da ke cikin ƙirjina, ma wasu ahu markabun, jirgin ruwa ba zai iya ɗauka ba. Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadli azim. Eh, law katabtu ma fi sadari ma wasa'ahu markabun, da zan rubuta abin da ke cikin ƙirjina jirgin ruwa ba zai iya ɗauka ba. Wannan shine at-tuhaddisu bi ni'matillahi. Eh, ba alfahari ba ne, a godiya ne. Eh, sun maƙala fanzur ya akhi, ka duba ya kai ɗan uwana, ila ilmuka, ka duba iliminka, ma hazil ulum, da wayannan masu ilimi allati uti hagayarka min ulama, wanda aka ba wa wasu, allazina zakarnahum, wanda ka ji na ambata, tajiduhu la yaji'u qataratun min baril muhit, duk gabaki ɗaya zaka ji zaka same shi ɗigo ɗaya, ɗigo ɗaya bai kai ɗigo ɗaya a cikin rafi ba na ilimin Allah. To daga nan ne wa hunaka tahakkum ala nafsika bil jahli, zaka gane ka jahili. Saboda haka kar ka yi dawa. Eh, kar ka yi dawa. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya gane. Allah ka taimake mu. Qala fi alfiyati sandi, ya faɗa cikin alfiyati sandi, al-ilmu baharun, ilimi kogi ne, muntahawu yub'adu, wanda iyakansa yayi nisa, laysa lahu haddun ilayya yaksidu, babu gurin da zaka ce ga gurin da zaka je ka wuce ilimin. Walaysa kullu qadiyatin, walaysa kullu qas, ba wace yaro na saboda annabi, walaysa kullu qasdin, kar ka yi zaton dukkan manufa Da hawaita ka tara shi. Ajal wala asar wala ushurun, ko da ushiri wala si ahsaitahu baka iya kiyayewa ba. Wa ma baƙe minu alaika aksaru, abin da baka sani ba shine mafi yawa mimma alimta, daga abin da ka sani. Wal jawadu yusaru, ka san mai kyauta yana tuntube. Wata kallon shabun inda Sha'abi, wani yaro ya yi magana a wajen Imamu Sha'abi yoman bi kalamin. Faƙala Sha'abi, sai Imamu Sha'abi ya ce, ma samitu haza, tun da nake ban taba jin wannan ba. Faƙala shabu, sai yaron ya ce, a kulle ilimin samita, shin dukkan ilimi ne ka sani ka ji? Ƙala la, sai ce a. Ƙala ya ce fashadaru, to wannan ɗaya kenan daga ciki. Rabin ne ka fara ji, yana daga cikin rabin ilimin. Ƙala la, ƙala ce fajala zafi shaɗar lazi lan tasmahu, ka sanya wannan yana daga cikin shaɗarul ilimin da baka ji shi ba. Fa man Sha'abi, sai Imamu Sha'abi ya fahimta. Unzur Hayatul Hayawan, ka duba Hayatul Hayawan na Imamu Dumairi, inda tarjumatul bagali, da ya tashi yana bayani akan albagalu, alfadari. Alfadari, ka san Imamu Dumairi, wato shi kuma kai Allah Allah mai ilimi. Shi kuma duk wani dabba na duniya in ya tashi zai ma magana, har maɗacin da ke jikinsa sai ya faɗa maka ga abin da ake nufi da shi, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake gashi. Har sauro, duk wani kaman wancan ilimin da aka fara tambayan waye Imamu Hassan al-Basri, ya ce shin sauro yana da tumbi? Saboda ya ce a tambaye shi dukkan ilimi, in dai ilimi mai sauka daga sama ne. Wani yana ji, yaro yana jirgita cikin sandansa, sai ya ce yana son ya ga masa matsar mama da shin sauro yana da masar'ani, matsar mama yana da tumbi, tun da ya suma bai farfado ba kwana 3 ya bar duniya. Eh. To shi kuma in ya tashi yana magana Hayatul Hayawan Dumairi, ban san ko akwai wani littafi da yake gaba da shi akan irin wannan ba. Shi kuma Hayatul Hayawan na Imamu Dumairi ya yi bayanin ko meye zai gaya maka ga yadda yake, ga yadda za ka yi tasarrufinsa, ko menene zai gaya maka. To da ya zo kan bagalu sai ce wa kaifa yumkinu liman lam ya ta'allam, ya mutumin da zai yi ta ina ne zai yi liman lam ya ta'allam, ga wanda bai sani ba, illa ba'dul mukhtasarati min al-fannin wahidin, sai dai wasu muktasar na daga fanni ɗaya, aw fannaini ko kun fanni biyu, aw ashara min fununul ilm, ko iliminsa fanni 10 kawai ya sani. An yadda yi ya dinga dawa annahu min ulama, a ce shi yoyi malami. Dan ka san fanni 10 shine ka zama malami? Eh, ya ce ta ina fahara abin da ya fi cancanta an yaktafi bi ilmihi, abin da ya sani kawai ya tsaya ya sani, amma kar ya cika baki. Ko wayan kiru alaman ata min gairi ma alima, ya dinga yin inkari in wani ya zo da abin da bai sani bai ce ƙarya ne. Misali, an tambaye Shehu Tijjani, inna da'iratul wali aw saw min da'iratin nabi. Sai kaji kafirci ko kaji kafirci ko haka da ce. Inna da'iratul wali afdalu min da'iratin nabi. Kaga wannan kalman Ya haukatar da wahabiyawa, amma bari su ji ga amsan. Inna da'iratul wali afdalu min da'iratin nabi. Da'iran wali ya fi da'iran annabawa. Annabi na kowane zamani in ya zo iya garinsu ne, iya garinsu ne annabin kowane zamani banda annabi Muhammadu. In ya zo annabin iya garinsu ne annabtan. Wani garin annabin garin daban, wani garin annabin garin daban, wani garin annabin garin daban, ba a haɗawa. Amma da'iran waliyin zamanin manzan Allah, yanda da'iran manzan Allah ya buɗu, akwai garin da in ka je ba za ka isar da saƙon annabi Muhammadu a can ba? Maka, Madina, China, America, Rasha, Togo, Nigeria, wanne ne felwa? Shi ne. To, waliyin zamanin manzo Allah ke nufi, ba waliyin zamanin su ba. Waliyin zamanin manzo Allah ke nufi, ba waliyin zamanin annabawan da suka wuce ba. Ai, irin wayannan lahajojin in sun bi shi a hankali, komi za ka ji shi ga yadda yake tangaran a buɗe, amma saboda mummunan manufa sai a zo a ce shi kenan kawai shaujiya ne ya faɗa, sai kafe yi kawai an ne a fili haka, wanda ba sa'an ubanka ba, ba ka ɗosani abin da ya ɗosana ba walau, amma ka ɗauki mutane duk ka jefa a wuta, wai kai ne kawai ɗan aljanna. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wai takabbaru, mutum kuma ya dinga girman kai, western kaf mina ta'lumi, kuma ya kame shi ba zai je neman ilimi ba, ba zai je neman ilimi ba. Wasu alu kuma ba zai tambayi malamai ba, ma annahu jahil, tare kuma jahili ne. Bil muhtasarat, muhtasar ne, keɓantattun abubuwa ne takaitattu aka gaya masa, allati la ta'lamuha, baka san sauran ba. Iz la yumkinu li ahadin itqanu shay'in min al-funun al-ilmi, baya yiwuwa mutum ya samu itqani shay'in min al-funun al-ilmi illa idza kana mutqinan li jami'iha, sai in duk ya gane, in sauran bai gane ba haka dai bari, haka da mu tsaya. Insha Allah za mu tsaya a nan. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal hadi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Salatan tamla al azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin bi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة. آمين. لا. آمين.
Saka da alheri.
آمين. Ba mun biro.